Mun gode Umar Kusun Abdulkadir da kawo mana muhimman kanun labarin namu na yau, yayin da ta tattaro mana wato labarin namu na ƙasar nan, na ƙetare da ma na wasanni. Yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato fitattun manyan arewa. Kamar da kuka sani, wannan shirin namu na fitattun manyan arewa mukan kawo mu fitattun namu daga arewacin Najeriya. Kuma a yau fitattun namu ba kowa ba ne illa face marigayi Abubakar Ladan Zaria. A yi sauraro lafiya.
Fitaccen namu na yau ba kowa ba ne illa face Abubakar Ladan Zaria. Malam Abubakar Ladan Zaria shahararren marubuci kuma mawallafin waƙoƙin Hausa. Ya shahara wajen rubuta waƙoƙi akan zaman lafiya da son juna, musamman a nahiyar Afirka. Waƙarsa da ta fi shahara ita ce "Haɗa kanmu Afirka mu so juna." Abubakar Ladan ya samu lambar yabo na OFR a zamanin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Shehu Shagari. An haifi Abubakar Ladan a shekara ta 1935 a unguwar Gwarbai da ke cikin garin Zaria na jihar Kaduna. Bayan ya kammala karatun allo Islamiyya kenan, ya shiga makarantar sharar fagen shiga wato elementary, inda ya kammala a shekara ta 1950. Daga nan kuma ya shiga makarantar middle ta Zaria da ake kira Alhuda-Huda, ya kuma kammala a shekara ta 1954. Malam Abubakar Ladan ya fara aiki a matsayin likitan dabbobi a garin Malumfashi da ke jihar Katsina a yau. Bayan wasu lokuta Malam ya dawo cikin garin Kano, inda ya koma aiki a wani kamfanin sarrafa fatu. Malam ya fara harkar waƙen Hausa ne a lokacin da ya fara karance-karancen waƙoƙin Hausa irin na su Sa'adu Zungur da Mu'azu Haɗeja da kuma wani mawaƙin Larabci na Sudan mai suna Abdulkarim Alkabirun. Abubakar Ladan ya kai ziyara ƙasashe daban-daban na Afirka a sanadiyyar waƙoƙin shi. Cikin wasu ƙasashen da ya ziyarta sun haɗa da Sudan da Morocco da Habasha da Somalia da Congo da kuma Nijar da kuma Eritrea. Kafin rasuwarsa a ranar 24 ga watan Disamba shekara ta 2014, Abubakar Ladan yana da 'ya'ya 10 tare da matan aure.
Da fatan dai masu kallon kun saurari takaitaccen tarihi da kuma bayanai game da wannan fitaccen namu daga arewacin Najeriya. Yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato fitattun jarumai. A shirin namu na ranar Litinin kan kawo muku fitattun jarumai, hala wato mata ne ko kuma maza. Kuma a yau namiji ne ya kasance fitaccen namu a shirin namu na Tozali a yau. Kuma da ba kuwa ba ne illa face Abdullahi Muhammad Dan Azumi, wanda aka fi sani da Amdaz ko kuma Abdullahi Amdaz ko kuma Amdaz na kowa. Ai sauraro lafiya.
Fitattun jarumai. Fitaccen namu a cikin jarumai na wannan satin ba kowa ba ne illa face Abdullahi Muhammad Dan Azumi, wadda aka fi sani da Abdullahi Amdaz ko kuma Amdaz na kowa. Kuma lakabin Amdaz ya same shi ne ta hanyar haɗa sunansa da na mahaifin shi domin samar da Amdaz ɗin. Shi haifaffen garin Kano ne, ya yi karatun firamare da sakandare, daga nan ya fara kwas a ɓangaren harshen Larabci. Bayan ya kammala ya fara ilimin nazarin Alkur'ani, sai kuma ya karatu a ɓangaren kwamfuta, daga nan ya tsallaka jami'a, sai dai bai kai ga kammalawa ba. Abdullahi Muhammad Dan Azumi yana ɗaya daga cikin matasa da suke ba da gudummawa ta ɓangarori da dama a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, domin kuwa ya kasance marubucin labarin fim, marubucin waƙoƙi ne, kuma mawaƙin Hausa da na Larabci ne, sannan furodusa ne kuma jarumi ne. Likafar Abdullahi Amdaz ta ƙara ɗagawa gaba a wannan lokaci, inda ya fito a matsayin babban jarumin fim ɗin nan In Search of the King, inda yana daga cikin jerin fina-finai na Turanci da Malam Kabiru Musa Jamaje yake shiryawa. Jarumin ya nuna ƙwarewarsa a matsayinsa ne wadda ya ja fim ɗin, wadda hakan ta sa ake yin masa kallon idan har ya ci gaba da samun dama irin wannan, to gaba kaɗan zai iya zama babban jarumi na Afirka. Amdaz ya yi fina-finai na Hausa da na Turanci, amma kuma farkon fim ɗin da ya yi shine Ramin Ƙarya na Musa Mai Sana'a, sai kuma wani na Kamal S. Alkali mai suna Ina Kika Je. Kuma daga nan kuma Ya ci gaba har ya je Abuja ya yi wani fim na Turanci, daga nan ya ƙara gaba ya tafi Legas ya je ya yi fim shi ma na Turanci ne, kuma Ali Nuhu ya saka shi a cikin wani fim ɗinsa mai suna Ƙanina, sai kuma wani fim na Aminu Saira mai suna Labarina, da haka ya dinga samun ci gaba har izuwa yanzu. Tabbas Abdullahi Amdaz fitaccen jarumi ne wadda a yanzu likafarsa ke haskawa kuma yake tashi a wannan lokacin a ɓangaren waƙa da kuma fina-finai.
Tabbas Abdullahi Amdaz ya yi fice kuma ya kasance ɗaya daga cikin fitattun jaruman namu waɗanda suke tashi a wannan lokacin. Ba bar shi a baya ba a fannin waƙa, kuma ba a bar shi a baya ba a fannin fina-finai. Ya kasance jarumi, furodusa kuma marubuci kamar yadda muka ji. Kuma banda haka, a wannan lokacin yana cikin ɗaya daga cikin fina-finai, ko kuma in ce fina-finai masu dogon zango wadda ake yayi, wato Labarina. Yanzu za mu ɗan je wato hutu takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo zan ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Girke-girke kamar yadda cin abinci yake da muhimmanci, haka koya yadda ake girka shi yake da muhimmanci a wannan zamanin, musamman ga mata, 'yan mata, amare, uwar gida da mazaje masu sha'awan iya girki. A dalilin haka ne ya sa tashar Tozali TV ta kawo muku shirin girke-girke na Tozali, wadda za ku koyi girka abinci daban-daban, kama daga abincin arewacin ƙasar Najeriya, abincin wasu sashen ƙasar Najeriya, na Larabawa da na Turawa. Ana haska wannan shirin ne a kowane sati. Tozali TV, idonku a ko'ina.
Barkamu da dawowa daga hutu takaitaccen lokaci, da fatan da ya masoyan mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, domin ko har yanzu muna nan a shirin namu na Tozali a yau. Kuma muna tafi da abubuwa daban-daban kamar yadda muka faɗa muku a farkon shirin namu. Kuma a shirin namu na gaba dai shine wato duniyar masoya. Kuma a shirin namu na duniyar masoya zamu kawo muku matakai da masoya kan fuskanta kafin aure. Akwai matakai daban-daban da wato masoya kan fuskanta kafin aure, wadda yawancin mutane ba sa sanin cewa waɗannan fa matakai ne na kafin aure, kuma ya kamata a yi la'akari da su, ya kamata kuma a san yadda za a tafiyar da su, wadda an ce yawancin mutane, in ce ma mutane ma ƙalilan ne suka gane cewa waɗannan matakai ne wadda ya kamata ka yi nazari, ka yi tunani idan kana wato fuskantar su. Kuma haka zalika wasu sukan yi watsi da shi, ba sa wato sanya kansu domin ganin cewa a wannan mataki ne ya kamata in yi haka, ya kamata in yi haka, domin wato zamantakewa mai kasance da tsafta kuma ya kasance zamantakewa ne na ƙwarai wadda za a yi ana wato fahimtar juna tsakanin mu. To shi sa a yau muka kawo muku waɗannan matakan kuma muka kawo muku bayanai game da su. A yi sauraro lafiya.
Duniyar masoya, matakan da masoya kan fuskanta kafin aure. Yawancin alaƙar soyayya tana farawa sannan ta haɓaka har ta yi yaɗin da ba a san dalili ba. Faɗawa cikin soyayya abu ne mai sauƙi, amma alaƙa na iya zama abu mai matuƙar wahala. Duk da irin ababen da muke kallo a Bollywood da kuma Hollywood, sai wasu ke ganin kamar babu wani ƙalubale a tattare da soyayyar. Sai ka shiga cikinta ka ga ashe duk abin ba haka yake ba. Wasu masoya sukan yi nasarar shawo kan guguwar da babu makawa ta taso a zamantakewarsu, yayin da wasu kuma ba su da yadda za su fice su bar wannan soyayya ta taɓarɓare. Kowace soyayya tana wucewa ta hanyar wasu matakai waɗanda ba mu cika damuwa da su ba, mukan yi kucibus da su, sai dai ba kasafai suke yawan gane su ko kuma su bambance su ba. Akwai matakai da suka zama wajibi a kowace soyayya a fuskance su, sai dai kowa da irin yadda yake riskar su. Duba da cewa mu mutane muna da bambancin halayya, wasu matakai suna ɗaukar lokaci fiye da wasu, kamar yadda na faɗa a farko, ya danganta da waye kake tare da shi. Za ku ga wasu mutane suna ɗaukar lokaci mai tsawo a kowane mataki. A cikin waɗannan matakan na soyayya, za ku kasance cikin zumuɗin juna da shaƙuwa mai ƙarfi da za ta shiga tsakaninku, wato a lokacin da soyayya take sabuwa kenan. Fahimtar matakan soyayyarku da abokin tarayyarku na iya taimaka muku wajen kewaye waɗannan matakai Daban-daban ba tare da kun samu matsala ba. Ga bayanin matakan nan ɗaya bayan ɗaya. Na farko shine matakin shauƙi. Matakan sabuwar soyayya suna farawa ne lokacin da kuka fara haɗuwa da wani. Mafi yawan mutane sun fi la'akari da tsufa da kuma yanayi da suke ji game da mutum. Sauran abubuwa kan biyo baya a matakin na gaba. Irin wannan matakin kuna ganin cewa mai ƙaunar ku ba shi da wani aibu a tattare da shi. A lokacin kuna jin cewa ai duk wani abu da kuke buƙata a abokin zama sun cika shi. Sai ku ji ai rayuwa ma kamar ba za ta yiwu ba ba tare da wannan abokin rayuwar ba. Sannan ba ku gane halin mutum na banza a lokacin, ko ka gane ma shauƙin soyayya ba zai bari ya yi tasiri ba. A wannan lokacin za ka iya faɗa da kowa akan masoyinka matuƙar suka nuna adawarsu akan masoyinka. A matakan soyayya wannan matakin shine mafi soyuwa a zukatan masoya. Shawara a nan, masoya su yi amfani da wannan matakin ta hanyar da ta dace. Daga zarar an fita wannan matakin ba fa zai dawo ba. A wannan matakin ne ya kamata masoya su fahimci junansu sosai, su san da wa suke tare da gujewa ƙalubalen da za a fuskanta a gaba. A yi bincike da ya kamata game da wadda kake tare da shi, sannan kar a yi saurin yanke hukunci a irin wannan gaɓar da ake cikin matsananciyar soyayya da ba kasafai ake ganin laifin juna ba. A tuna da cewa wannan jin daɗi na lokaci ne ƙanƙani. Masana a ba da shawara a yi bincike a kuma fahimci juna sosai akan wannan gaɓar. Matakin shakka da musu. Mataki na biyu na danganta shi ne da shakka da musu, wadda a lokacin ne aka fara lura da bambance-bambance da ke tsakaninmu da abokanayenmu. Mun farka daga mafarkin so da ƙauna. A wannan lokacin ne halayyarmu ke bayyana, sai ya zamo kana tunanin wadda kake ganin za ku gina rayuwarku a tare ta fito da wani sabon hali da ka kasa gane kansa. Wannan saurayin naki mai fara'a, mai nuna tsantsar kulawa, shi a kanki yanzu ya canza, sai ki ga kamar ba shi ba. Yawan kiran da yake miki a waya ya ragu da kaso 50. Daga nan sai ki fara tunanin ko dai ya daina son ki ne, ko wata ce ke ɗauke mashi hankali. Daga nan sai shakku ya shiga ciki, a fara zargin juna, wasu hakan kan kai ga rabuwa da juna. Ya kamata masoya su fahimci wannan matakin ta hanyar yi ma junansu uzuri don samun kwanciyar hankalin kowane ɓangare. Matakin rushewa. Mataki na uku na soyayya a tsakanin saurayi da budurwa shine matakin rushewa. Wannan shine lokacin tsanani a soyayya, wadda zai iya zama kamar ƙarshen hanya ne ga wasu masoyan. A wannan lokacin gwagwarmaya ce tsagwaranta, a yi faɗa da juna a shirya, wani faɗan ya ɗau lokaci kafin a shirya, har ya zamo kamar ba za a ƙara kasancewa da juna ba. A wannan lokacin ya kamata a yi amfani da ƙaunar da ake ma juna don a samu sassauci na ƙalubalen da ake fuskanta. Sai an jajirce sannan kuma a nuna sadaukantaka. Dole ɗaya ya sauko a yayin da ake cikin wannan mataki, musamman idan aka zo gangarar aure. Mata da dama kan fuskanci wannan ƙalubalen. Haƙiƙa a irin wannan matakin ya zama wajibi su ba juna iska, sannan kar su jingine duk wata matsala ba tare da sun tattauna ta ba, domin a wannan lokacin akan samu matsaloli daban-daban da ke buƙatar ku warware su iku-iku domin a samu bakin zaren matsalar. Mu sani cewa kowace dangantaka ana gwada ta ne ta hanyar jerin rikice-rikice da haɗarin da takan shiga a lokuta daban-daban a rayuwa. Sanin matakan nan a soyayya na matuƙar taimakawa masoya wajen fahimtar abubuwa da suke ji game da junansu da kuma alaƙar da ke tsakaninsu. Hakan zai rage yawan matsaloli da ake samu kafin a yi aure. Za a fahimci juna a kuma ba wa juna uzuri a irin wannan matakin.